Sunana Muhammadu Buna Saminu. Allah, ka san bukatuna, zan dan ƙara tuni. Allah, ina buƙatar jibga jibgan motoci da manya-manyan gidaje, Allah, da kuɗaɗe wanda ba sa jin ɗiba ba sa jin kisa, albarkacin Annabi Muhammadu. Allah, sunana Muhammadu Buna Saminu, ka san bukatuna, ina dan ƙarin tuni, Allah.
To, yau ɗaya dai ana tunawa Allah ko da ya manta. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yan uwa, wani irin bala'i biɗa ta haifar? Dan Allah, wace irin masifa da bala'i biɗa ta haifar da zai sa a ce wanda yake ɗauke da Alƙur'ani a kansa ko ina yana karantawa da ka, ba wai wanda bai taɓa karanta Ƙur'ani ba, mahaddaci, bai san Allah baya mantuwa ba? Dan Allah, wa ake tunawa abu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma har yanzu akwai wanda zai bai waɗannan mutanen uzuri. Wani ma ya ce, wani ma idan ka ce wannan abin ba a daidai ba, zai iya tsaurin ido ya ce wannan Ƙur'ani kake yaƙa. In ka gyarawa haka fa ana kallo suke karatun nan da Ƙur'ani suke rayin hankali. Kowa ya san abin da suke wa Ƙur'ani wulaƙanta Ƙur'ani ne, kuma bai iya tafsirin Ƙur'ani ba. Yana karanta Ƙur'ani ne kamar yadda kake jin waƙar Indiya, baka san me ake cewa ba. Maimakon ya ɓata shekara 3 ya san ma'anonin Ƙur'ani da saƙon da Ƙur'ani ya zo da shi, ya gwammace ya buge a harji wanda Allah bai ce ka koyi harji ba, amma ya ce dole ka san ma'anar Ƙur'ani. Amma ba shi ne matsalar ka ba, wanda Allah ya ce ka yi, ka san ma'anar Ƙur'ani, wani saƙo ya zo da shi. Allah ne ya umarce ka kai wannan, amma kai ba shi ne matsalar ka ba. Matsalar ka shine ka san harji. In an ce Allahu, ka sai guda kaza ce, wa ya saka? Mahaukaci, wa ya saka wannan? Wallahi ba wanda ya saka, ba wanda ya saka. Abin da ake so shine lokacin da aka ce Allahu la ilaha illahu, ka gane saƙon da ake isarwa a gurin shine gaya ma ake Allah shi kaɗai ne ya cancanci a bauta mar, a roƙe shi, a yi mar ibada. Shi kaɗai ya cancanci a nemi taimakonsa, ba wanda ya cancanci haka in ba shi kaɗai ba. Wannan ake so ka gane a gurin. Ka daina zuwa gurin boka in ka gane wannan. Ka daina neman taimako, ka daina neman taimako gurin wani wanda ba Allah ba. Ka san cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan ake so ka gane. Ba so ake ka gane Allahu la ilaha illahu ƙwaya nawa ce wannan. In ba kai ma ku ci ba, sa calculator mana. Yanzu kana shiga Chat GTP ka ce da shi Allahu ƙwaya nawa ce, zai ce ma ƙwaya kaza ce. Wa ya sa ka nemo wannan? Mai muhimmanci shine ka fahimci saƙon. Wannan ne yasa gashi alaramma wanda ya haddace Qur'ani, ya rubuta shi a takarda, ya mai wasali, amma ya jahilci ayan la yadullu rabbi wa la yansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadai kakka ce wai tafsirin Qur'ani gaba ɗaya, iya wannan ayar bai fahimce ta ba. Kai, ina asarar rayuwa! Ba fa abu mai wahala sama da haddace Qur'ani. Ya gama mai wahalar, ya gama mai wahalar. Ya san ma'anonin sa shine mai sauƙin. Amma wawayen yan biɗa, malaman biɗa, mushrikai, yan gargajiya ba su nuna masa sanin ma'anar ce mai muhimmanci ba. Sai ka nama wannan tsalle-tsallen da haure-hauren, ka zama kamar mahaukaci, shine mai muhimmanci. Kun ga inda ya karar da rayuwarsa. Na gani ana ɗora bidiyon wannan bunan iyajen tahajjud da azumi, yana haka: matsaluhum ka matsalin ladhi istawqada nara falamma ara'at, kaji, falamma ara'at, falamma ara'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihi wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, summun bukumun umyun fahum la yarji'un, aw kasayyibin minas sama'i fi dhulumatin wa ra'dun wa barqun yaj'alun asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut. Dan Allah a cikin sallah, dan Allah, in ba mahaukaci ba zai wannan a cikin sallah? Amma a gurin dan biɗa ji yake ya samu babban limami, wannan goman ƙarshen ta azumi yayi sa'an masallaci. Kai, hauka! Wai biɗa jakai ina ce? Wai dan biɗa daƙiƙin ina ne? Dan Allah, malaman ƙarya su ɗora ka akan rahin hankali. Dan biɗa wai da daƙiƙin ina ne da sai na gaya mai wannan akwai rahin hankali a ciki? Dan Allah, Na gani, duk na san jama'a sun gani, duk da san jama'a sun gani. To amma abin mamaki, abin mamaki a nan, Buna wai tunawa Allah yake yi, ko da ma dai Allah ya sa Allah ya manta iya san mota. Kaga da alama dama ya gaya wa Allah, amma yanzu dai in an manta ma Allah ina tuni. Kai, Allah ya rufa asiri. Jiya na ga wani ya rubutu ya ce wai tunda Izala take yaƙar biɗa ɗariƙa, wace riba suka ci? Na yi comment na ce to ga guda ɗaya wacce ba wanda zai iya musawa. Ribar da Izala ta ce ta farko akan ɗariƙa, da ɗariƙa sai ka je gurin wani sheshi zai baka, amma yanzu a rediyo da midiya ake bayarwa kuma ba mai karɓa, ba wanda zai musun wannan. Da sai ka je gidan wani shehi da aka karɓi ɗariƙa, kuma a hakan ma in ya baka tana da ƙa'idojin da in ka karya ta warware, sai ka koma ya ƙara baka. Yanzu a rediyo ake neman mai karɓa, ba mai karɓa. Kawai wannan rubutun neman kuma da ya so zan ƙara bahi wata ribar da Izala ta ci akan ɗariƙa, ko in ƙara muku ku anan. Idan wani tambaye ka wace riba Izala ta ci akan ɗariƙa tunda take yaƙarta, ka gaya mara amsar da ba zai iya musawa ba. Ka ce yanzu ɗariƙa ba ta neman mutane, na ciki ake dandannewa kar su fita. Allah ya sauke. Kai ma ka jajiya kake ma sai an gaya ma ribar da aka ci. Yanzu ba ɗan ɗariƙa na ciki ake dandannewa kar su fita, ko kullum fita ake yi. Ba a neman mutane yanzu a ɗariƙa, a'a, na ciki ake so kar su fita, ko fita suke yi.